Ƙungiyar ACAT ta ƙasa reshen jihar Katsina, ƙarƙashin jagorancin ciyaman ɗinta wanda Honorable Ibrahim Morawa ya wakilta, ta sake zamanta a karo na biyu a ofishinsu da ke kan titin Ƙofar Ƙaura domin tattaunawa da tsare-tsaren yadda za a shiga yaƙin neman zaɓen shekara ta 2023. Haka zalika, kamar yadda aka saba, Honorable Ibrahim Morawa ya yi ma mahalatta taron tarba ta karamci.
ACAT coordinator Abdullahi Mai Kaka da yake Abuja. So a nan wurinmu daga Abuja, chairman na ACAT ya turo mani invitation, muna cikin wannan meeting din na zuwa Abuja. Ni ma ga nan zan tura a WhatsApp kowa ya gani, wanda bai da WhatsApp kuma sai mai bayani ya ji. Dama ya kira ni jiya ƙarfe 12 na dare, ya yi man bayani, yana jin daɗin abin da muke yi kuma suna godiya. Sannan kamar yadda su suka buƙace ni, sun buƙace ni da kansu, ba ni ne na sa kaina ba. Su suka turo man letterhead ta Abuja daga ofis ɗinsu, na printing ɗinta, aka yi making ɗin wannan state structure ɗin. Hiddawa ne, ba ni ne abota su ce. Wannan kuma ni ne creating ma coordinators namu na local government duka gaba ɗaya. So mun gode Allah, mun gode Allah da ya kama wannan ranar, mun ji daɗi. Kowa takarda ta isa hannun shi. Yanzu abin da ya rage, ka taika tsakaninka da Allah da Annabi, kai fafataka ta neman ma Tinubu da Shatima da sauran 'yan takarkaru ƙuri'a ga jama'ar ka domin mu ci zaɓe gaba ɗaya. Wannan abubuwan sun gabata, kamar yadda kuka sani, sun wakilce ni kamar abin da aka ƙaddamar yau. Sun ce in wakilce su. Shi ciyaman na ƙasa ya ce in ba da wannan takarda a hannun wa'annan mutane 20 da muka yi creating as a structure ta state ta ACAT don su kama aiki tukuru, kuma mun yi, mun gode Allah. Shi ma haka coordinator na jiha Abdullahi Mai Kaka ya umurce ni da haka, da voice da rubutu, shi ma in wakilce shi in damƙa ma kowa, kowane coordinator takardar shi hannu da hannu domin ta isa gare shi. Wanda ni ma aka raba mana aiki, aka rage mani, na samu wakilcin Jamilu, coordinator na Katsina, ya raba takardu ga wa'annan coordinatoci. To yanzu kun ga daga yau amana an damƙa ma ita, in ka ci amana kai da Allah. Wannan abu da muka taho daga cikin zuciyarmu, ko da wani abu a jikin zuciyar mutum wanda duk ya cuce mu, ko ni ne, Allah ya bayyana mamu da wanda ba gaskiya ba ke yake zuwa wurin wannan taron da munahunci yake zuwa. Allah ya gwada mamu shi mu gane wane ne domin mu taka mai burki, mu ja mai handbrake, kuma mai waje da shi. Nan za mu taru inda muke taruwan nan, mu ce coordinator na gari kaza munahuki ne, mun cire shi, babu ruwanmu da kwane-kwane. Wannan abun mun ɗauka tsakaninmu da Allah muke yi. Kuma kun ga dai ƙoƙari ka taso daga Sabo ko Ɗandume ba, ko babu wanda ya ɗauki ₦5 ya baka ka shiga mota, ka ɓata lokacin ka, ka ba aikin gona ka, ka ba aikin gwamnati, ka zo nan aka yi wannan zaman da kai, ba ƙaramar jajircewa ba ce. Wannan jajircewa ba ni kaɗai ke da ita ba, kuma kuna da ita. Ni iyaka wannan ɗan tantan da lashe-lashe ne kawai nake bada. Ai kai ta ka kai ma wani abu ce, ka zo nan ka bada lokacinka. Sannan sai muka tsaya muka lura, wa'anda duk muke cewa su zo wurin nan, mutum in bai zo nan ba, ba da wani dalili ba, saboda yana ganin cewa kawai appointing naka aka as coordinator ko wani mukami, baka damu da wannan abun ba, ba zaɓe ne aka inda tsayawa aka yi aka zaɓe ka, baka kin zuwa nan wurin. So mun ce ba ma son daga yau muna shiga aikin wasu. Kai PRO, daga yau duk muna da wani abu za mu gaya ma. Ba mu yanke hukunci daga yanzu, amma za mu zanna mai resolution yanzu. Daga yanzu kar a tashi daga nan. Duk in aka kira taro mutum bai zo ba, wani excuse, to mai tunanin cewa wannan mutumin ba tare yake da APC ba, domin mu samu solution. Wannan shine kawai gaskiyar magana.
Kafin mu ci gaba, A bayanin shi na maraba, ya yi bayanin constitution da aka yi, ya yi bayanin registration wanda aka yi ma ƙungiya ta jiha, kuma akwai recognition letter wanda aka ba da daga uwar jam'iyya ta jiha. To, zan yi amfani da wannan dama a nuna wa mutane su, su gansu, kuma su tabbatar da abun yana hannu. Yawa.
A zaga wannan ganin.
Ina so in wancan saboda
Saboda haska.
Zai gwada masu, zai daga su.
Sai haska su, zo ka haska.
Sauran recognition na party.
Saboda haka akan we can deliberately ba ta wani meaning.
Mun riƙe take nan, ta tafi, ta tafi kenan.
Ta tafi kenan kawai.
Ba magana wai.
Dan din mu har abada za mu iya.
Mai ƙungiya ce, structure mu ƙungiya ce mai zaman kanta wanda illa ma sha Allah za mu riƙa wani wannan certificate domin neman wani abu.
Agenda. Na gani, ga ta nan wurin ta a ta jiha. Ko ina gwamnati ta zo za ta zauna ta jiha fita da ita.